Wa sallam wa ba'd. Iyayen yara ko shugabannin iyayen yara na Gaya Model, muna yi muku barka da zuwa gida.
An sarki ya daɗe.
Domin nan gida ne a wurinku, ba baƙi ba ne. Lallai kamar yadda ka faɗa, gwamnatin Kano tana ƙoƙari sosai, musamman wajen harkar ilimi. Ilimi ba na firamare ba ko na sakandare, har ma da makarantu da suke gaba da sakandare. Lallai gwamnati tana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kusan duk abin da gwamnati ta samar, ba ma harkar ilimi kawai ba, ko lafiya ko ɓangaren ruwa ko ɓangaren gine-gine, to ya zama wajibi jama'a kuma su kare wannan abubuwa. Ita gwamnati ta yi nata. Mutane suna da wani, ban san abin da zan kira shi da Hausa ba. Kaya idan ba nasu ba ne ko kuma gwamnati ta samar, gani suke ba nasu ba ne, na gwamnati ne. Saboda haka ba za a kula da shi ba sosai. Kuma duk abin da gwamnati ta samar, musamman misali mu a wannan yanki namu, to namu ne. Wajibinmu ne mu kula da shi. Wajibinmu ne mu sa ido, mu tabbatar cewa ɓarayi ba su sace ba, ba a lalata shi ba. To da duk kowa yana haka, to da wani abun tun ma an gama da shi. Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa shi shugaban SUBEB, chairman na SUBEB, da irin muhimmanci da yake ba wannan ɓangare namu. Ba ma wannan harkar e-learning ba kawai, akwai abubuwa da yawa na alheri da sanadinsa aka kawo wannan yanki namu. Waɗansu jama'a sun sani, waɗansu kuma ba su sani ba. Saboda haka muna sake kira ga dukkan jama'a, duk abin da gwamnati ta samar, lalle mu kula da shi. Wannan kayayyaki da aka kawo wannan makaranta ta Model, mun yi ƙiyasin kuɗinsa miliyoyi da yawa. Wanda idan aka ce a yi karo-karo a wannan yankin, a siyo wayannan kaya, wataƙila sai a shekara 10 ma ba a same su ba.
An sarki ya daɗe.
Amma lokaci ɗaya gwamnati ta samar, saboda haƙƙinmu ne mu duka na wannan yanki mu kula da wayannan kayayyaki da gwamnati ta samar. Mu kula da lafiyarsu, mu kula da inda suke. Kada mu bari ɓata gari su je su lalata shi ko a sace. Lalle mu zuba ido. Kuma mu ƙofar mu a buɗe take kullum da dukkan taimako da ya taso na al'umma, musamman a ɓangaren ilimi. Saboda duk jama'ar da matasanta maza da mata suke da ilimi, to lalle wannan al'umma ta dace. Kullum ina faɗan wannan.
An sarki ya daɗe.
Saboda haka muna so mu yi amfani da wannan dama mu sake gode wa gwamnati da shi kansa mai girma gwamna saboda irin tallafi da ilimi da yake wannan yanki. Kuna gani nan ba sati 2 baya, gwamna ya zo ƙaddamar da katafariyar makaranta ta Polytechnic wacce aka daɗe ana nema, sai yanzu Allah ya tabbatar da ita. Wannan polytechnic muna sake jawo hankalin ku iyayen yara. Lalle yara su ci moriyar wannan makaranta. Lalle a sa yara a makaranta su ci moriyar irin wannan arziki da Allah yake kawo mana. Kada mu zuba ido mu ga waɗansu daga can nesa suna zuwa su yi karatu su tafi su zama manyan mutane, mu kuma namu su zama a baya. Wannan lalle sai mun dage.
An sarki ya daɗe.
Sai mun dage mun sa yaranmu a makaranta. Yanzu a nan Najeriya yaro yana jami'a ko polytechnic irin wannan ba shi da wani excuse, ba shi da wani dalili na ƙin zuwa makaranta. Domin kuɗin makaranta ne gwamnatin tarayya ma tana ba da bashi. Bashin nan kuma ba za ka biya ba sai ka samu aiki. Saboda haka mutane, matasan mu ba su da wani dalili. Ya zama wajibi mu kuma mu sa ido Mu ga cewa suna zuwa makarantu na Islamiyya da na boko ma gabaki ɗaya, domin mu samu al'umma masu ilimi, masu daraja. Muna gode muku ƙwarai da gaske da wannan ziyara da kuka kawo. Muna sake tabbatar muku da haɗin kai da goyon baya namu da duk waɗanda ya kamata mu yi musu magana. Muna fata yadda kuka zo lafiya, Allah ya maishe ku lafiya.